يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي. يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، وإلى موائد جود مولاك اهرعي. يا نفس إن لم
لله على كرمه، الحمد لله على إحسانه، الحمد لله على منه، الحمد لله على عطائه، الحمد لله على نعمته، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وصحبه. Ma sauraronmu da ganinmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan shiri namu mai suna Manzon Rahama, muna kawo ɓangare ne ba na tarihi kai tsaye ba, a ɓangaren mu'amalar zamantakewar manzon Allah, wanda nan ne bayan mun san tarihin annabi, mun san rayuwarsa, to kamata ya kuma zo mu kalli tamu rayuwar, mu auna da yadda manzon Allah ya tasa rayuwar a ɓangarori daban-daban. To muna cikin bayani akan yadda manzon Allah ya zauna da iyalinsa, wanda muka ce a nan gurin dama annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Yace mafi alherinku shine mafi alheri ga iyalansa, wanda yake kyakkyawan zama da iyalansa, kyakkyawan hulɗa, kyakkyawan mu'amala, kyakkyawan aure da iyalinsa, ice to shi ya fi alheri. So an ana so a auna darajar mutum, a auna yadda yake wa matarsa. Idan kana dukanta, kana zaginta, kana cin mutuncinta, kana wulaƙanta ta, kana tozarta ta, kana korarta, kana ɓata mata rai, kana sha mata kunu, ka takura ta, ka tsananta mata, har tana neman hanyar da Allah zai kawo da za ta kuɓuta daga wannan kurkuku ƙiri-ƙiri, gidanka kamar ƙiri-ƙiri, saboda ba abinci, ba sutura, ba walwala, ba sakin fuska, ba kyakkyawar zamantakewa. A tsorace duk sanda ka taho gabanta yana faɗuwa kafin ka iso gida. To wannan annabi ya ce in an tashi lissafa mutanen kirki ka a saka a ciki. Khairukum khairukum li ahlihi. Wannan shine sitamfin da annabi ya bayar. Khairukum khairukum li ahli, mafi alherin ku shine wanda ya fara gyara gida, ya fara gyara mu'amalarsa a cikin gida, wanda matansa suke jin daɗi rayuwa da shi, komai talaucinsa. In babu abinci ai akwai magana mai daɗi, in babu sutura ai akwai kalma mai daɗi, akwai lokaci, akwai kyautata, akwai zamantakewa. Wasu matan ma ba duke ce ta dame su ba, lokaci da kulawa da soyayya da nuna ƙauna da tausayawa ne ke damunsu, ya fi damunsu. Da haka annabi sallallahu alaihi wasallama za mu kalli kamar yadda muke kallo, ya zauna da mata har guda 11. Biyu sun rasu a hannunsa, Khadijata da kuma Zainab bintu Khuzaima. Ragowar guda taran nan da su ya rayu har zuwa komawarsa ga Allah, ya basu su tara. Waɗannan mata akwai Khadija bintu Khuwailid, wanda sun zauna shekara 25 da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai Aisha bintu Abubakar, wanda su zauna shekara kusan 10. Akwai Hafsa bintu Umar wajen shekara 8. Akwai Sauda bintu Zam'ata wajen shekara 11. Akwai Zainab bintu Jahash al-Asadiyya. Akwai Zainab bintu Khuzaima wanda wata 20 kawai ta yi a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallama ta rasu. Akwai Ummu Salama wanda ta shekara wajen 8. Akwai Ummu Habiba Ramla. Akwai Maimuna, ita ce matar da ya aura ta ƙarshe. Akwai Juwairiya bintul Haris. Akwai Safiya bintu Huyay Andariya. Waɗannan su ne matan Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗanda ya rayu tare da su. Biyu sun rasu, Khadija bintu Khuwailid da Zainab bintu Khuzaima.
Ragowan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da su. Kuma Allah ta'ala a cikin Suratul Nisa aya ta 19 ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi zamantakewa da su da kula da shari'a, da kula da hankali, da kula da al'ada mai kyau. Domin ma'aruf akwai shar'an, akwai ma'aruf akalan, akwai ma'aruf adatan, akwai ma'aruf shar'an. Duk waɗannan ana buƙatar su, ka kyautata zamantakewa da su a shar'ance, a hankalce, a al'adance, wata al'ada mai kyau duk da bata saba shari'a ba, ita mutum yana iya yin zama da matansa. To abu na farko, asasi na farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara assasawa a gida shine ba wa iyalinsa lokacin da zai dinga ganawa da su kullum. Ta yiwa ka ce to yanzu mutum yadda mu al'adar mu take ko yadda muka koya a al'ada, wanda sai mun rushe wannan al'adar yau. Yanzu misali mutum yana da mata tara kama Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu kuma an tsaye da mu a huɗu. To sai ya zama mafi yawan matan da aka halattawa musulmi ya aura shine guda huɗu. To sai ka auri mata huɗu, mata hudun nan in kana da iko kowace kai mata gidanta daban, in fa kana da iko. Sai iko na biyu shine kai musu gida ɗaya amma mai ɓangare huɗu daban-daban. Sai rashin iko mai bin wannan shine ka haɗa su a gida ɗaya amma kowace ɗakinta daban, ɗakinta daban. Sai mafi munin rashin iko shine ka haɗa su su huɗu a gida ɗaya, ban ɗaki ɗaya, kicin ɗaya, tsakar gida ɗaya, amma kowace ɗakinta daban. Sai wanda ya fi wannan muni, wanda da wuya yiwu, shine wato ɗaki ɗaya, kamar yadda akwai waɗanda suke yin ɗaki ɗaya ma sai ya zama gado huɗu a ɗaki ɗaya, a kawai abin nan labule ake sa a tsakani, kowace sai ta kwanta kawai. To wannan dama mu ba al'adar mu bata kai nan ba. Wani kuma duk matan gabaki ɗaya haya suke yi, duk haya yake biya musu. Wani ma ƙarin auren fa na rigima ne, za mu zo kansu. Wani ƙarin auren na wadata ne, wani na buƙata ne, ita macen ta take buƙata ko yaya ma a aure ta. Dan wata mijin zai ce mata ba ni da hali, ta ce ita ko dai ko hakan ne ita ta yadda abin da aka samu a bata, ita ma za ta taimaka kanta. Wani auren dama shi bai da shi, ita ba ta da shi, kawai aure ne na kowa ya yadda a rufa wa juna asiri, ta kawo ka kawo, a haɗu a yi tuwo a ci tare. To kaga irin wannan auren da kowa ya yadda cewa aure ne da ba wani mai wadata a cikinsu, da haka amma an ce yana da shi, ita ma ba ta da shi, shi ma ba da shi, kuma sun yadda su auren a haka sun amince. To farkon abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara wa iyalansa shine zama tare da matansa da kuma kwantar musu da hankali. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ya yi sallar asuba yakan zauna a inda ya sallan nan, jama'a su kewaye shi, in akwai masu tambayoyi su yi, ba masu tambayoyi ya ci gaba da zikiri har sai rana ta hudo. Idan rana ta hudo sai ya tashi ya shiga wurin matansa ya gaisa da su ɗaya bayan ɗaya, ya je gaisa da wannan, ya je, ba wai zama zai a zo a gaishe shi ba, shi ne zai je i gaishe su. Kun ga tun daga nan al'ada ɗaya ta rushe. Al'adan cewa in kana da mata, wai tun da yau ba kwananta ba ne, wai ba za ka leƙa ku gaisa ba. Wasu ma sun ce wai in ka je ɗauko hularka ko wani kayanka, wai sai dai ka kalli in ƙofa tana nan ka juya ba ka ba ƙofa ba ka yi haka da hannu ka ce a miƙo min kayana. Waye ce shiga cikin ɗaki ka zauna kusa da ita ku gaisa, ita ma waccan ka je ka zauna kusa da ita ku gaisa. Dama a kishin mata shine awa ɗaya abin da ba awa ɗayar ba. To an ce ke ma ranar girkin ki aje a gaishe da waccan, ita ma ranar girkin ta a zo a gaishe ki. To in ba haka ba, kana da mata huɗu kuma kana kwana biyu kenan, wannan ba za ta ganka ba sai bayan kwana 6, kowace ba za ta ganka ba sai bayan sati guda, sai mako guda. To wannan ba haka ake yi ba. Wanda ya kawo wannan ya saɓawa wannan koyarwa da Abdullahi dan Abbas ya ruwaito mana, wanda Imamu Tabarani a cikin Al-Mu'jamul Awsat ya wato ruwaito shi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya wato yi sallar asuba yakan zauna a inda ya sallah Har sai rana ta fito, sannan ya tashi ya shiga wajen matansa, yana musu sallama, yana musu addu'a, sai har zuwa lokacin wacce take da kwana sai a tafi gurinta. Wannan ya nuna mana kowace rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zuwa ya gaisa da iyalansa. Mu ko zama muke yi, mutum ya yi karaga katuwa ko ya katon sitting room, ya samu guri ya zauna yana shan kunu, yana hura hanci, yana murza gashin baki, yana jira a zo a gaishe shi. Sai ce ku zo mu je a gaishe shi. A zo ana gaishe shi, wani ma baya amsa, a ciki yake amsa. Mai gida an tashi, wai kai da zaka je ka ce musu sun tashi lafiya, wai kai za a zo a ce ka tashi lafiya, kai da aka baka amana, aka baka riko ka lalle. Wato muna da gyara dukkan haka fa muke yi dukkan mu, ba wai ni ma na fita daga ciki bane, kowa haka yake yi, sai dai kawai in mun ji na Annabi mu daina namu mu koma kan na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma gaskiya musamman masu mulki da masu kuɗi da masu sarauta, ba kowa bane zaka ga ya yadda cewa ya tashi ya je gaishe da matarsa. Akwai masu jarumtar yin hakan, amma gaskiya 'yan kaɗan ne a cikinmu. Kowa sai ya ƙaton falonsa, ya nemi ƙatuwar kujera ya zauna, ya barbaje, ya bararraje, kawai sai a zo a ce a zo a gaishe shi, sai a dinga zuwa ana layi, lafiya lau, mai gida tashi lafiya. Wai kai da zaka je ka ce musu sun tashi lafiya, wasu za zo su ce maka ka tashi lafiya. Kai da aka baka amana ka rabota da iyalanta da danginta da yan uwanta ka kawo ta gidanka, kuma kai ne za ta tashi ta zo ta ce maka an tashi lafiya. Kai ne za ka je ka ce wa matarka an tashi lafiya, ta tashi lafiya. To kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallama shi yadda yake yi, kun ga ashe da yadda yake muke yi, da su ma kansu matan ba za zo ana yaudarar su cewa wani zai kawo musu yanci, ko zai kawo musu ci gaba, ko zai kawo musu wayewa, ko zai zo ya kwata musu yanci a hannunmu ba. Ashe yancin akwai shin a musulunci, mu muka watsar har wani bature ya zo ya wasu kungiyoyi wai ana nema mata yanci. To a wajen wa ake nema musu yanci? A wajen babanta ko wajen mijinta ko wajen ɗanta? Za ku ji yadda ɗan mace yake, yadda in mutum ya riƙe babarsa da kyau, duk duniya ba addinin da ya zo da yadda za a kula da mahaifiya irin musulunci. Duk duniya ba addinin da ya zo da yadda za a kula da mata irin musulunci. Duk duniya ba addinin da ya zo da yadda za a kula da ya irin musulunci. So mace dama mutum uku take so: kyakkyawan uba, nagartaccen uba, nagartaccen miji, nagartaccen ɗa. Nagartaccen uba ba zai bar 'yarsa ta tozarta ba. Nagartaccen miji ba zai bar matarsa ta tozarta ba. Nagartaccen ɗa ba zai bar uwarsa ta tozarta ba. So mace ta samu wannan ukun, ta riga ta gama samun rufin asiri. In ka ga matsala, to ɗaya daga cikin ukun nan ne bai aikinsa ba. In tana ya ka ganta a wulaƙance, to uba bai yi aikinsa ba. In ka ga tana da miji ka ganta a wulaƙance, miji bai yi aikinsa da musulunci ya ɗora masa ba. In ka ganta tsohuwa kuma tana da 'ya'ya, kuma ka ganta a tozarce, to 'ya'ya ba su yi aikin da ya kamata ba. So wannan shine bidaya ta farko, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan zauna da yakan je ya gaisa da matansa. Idan kuma za mu ga a hadisin Bukhari, aina na Aisha ta gaya mana cewa ko lokacin da aka yi mata ƙazafi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk da haka sai ya zo sun gaisa. Sai dai ce kaifa tikum, ya tsaya a bakin ƙofa baya shigowa, ce kaifa tikum. Ta ce irin walwala da sakin fuska da fara'a da murmushi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai zan bana samun sa a lokacin. To kaga ashe ya nuna inda ba don wannan yanayin ba, kullum a cikin murmushi ake da sakin fuska da kuma a zo a gaisa da iyalai. Haka nan Nana Aisha ta rawaito mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan yayi sallar la'asar yakan shiga wajen iyalansa ya je su gaisa. Wannan shine gaisuwa ta biyu da yamma. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan sallar asuba ya je ya gaisa da iyalansa, to kuma yakan je bayan sallar la'asar ya sake gaisawa da su, so biyu kenan, gaisuwa ta biyu kenan. Shi yasa Alhafiz Ibn Hajar Asqalani, wannan hadisi na Aisha, Imam Bukhari ya rawaito shi mai lamba ta 5216 da Imam Muslim mai lamba ta 1474, cewa Nana Aisha ta ce bayan la'asar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan zagaya ya gaisa da iyalansa. Har ta ce fa yadanu min ihdahunna, yakan je kusa da ɗaya matar, wato wacce da ya shiga gurinta yakan je dab da ita. Amma yana nufin wannan kinaya ce ta attaqabilu wal mubashara min gairi jima.
Wato yakan yi mata kiss ma duk da ba kwananta ba ne, kuma yakan rungume ta duk da ba kwananta ba ne, amma kuma baya saduwa da ita tunda ba kwananta ba ne. To kaga anan dai a wata ƙofa ce kuma da mata su ma za su ji daɗi kuma za su ji haushi. Za su ji daɗi saboda ke da baki da girki, an ce in mai gida ya shigo ya zo rungume ki kuma ya miki kiss, sannan ya fita. Daga nan a tsaya, yauwa, ka a ci gaba da wani abu kuma. Ita ma ranar girkinta ya shiga gurinta. Ashe kenan masu cewa sai dai kai haka da hannunka ka zira cikin labule ka ce a miƙo maka hularka, ko kana tafiya kana tambaya, wannan babu shi a musulunci, ba koyawa Annabi sallallahu alaihi wasallama bace, kamar yadda wannan hadisi ya nuna mana. Alhafiz Ibn Hajar Asqalani, gawurtaccen malamin nan na musulunci, ya ce allazi kana ya fi awwalin nahari, abin da ke faruwa a farkon rana shine salamun wa du'a mahad. Annabi yakan je ne ya ce musu assalamu alaikum kuma ya musu addu'a. Iya abin da yake kenan, wato gaisuwar safe ita babu kiss, babu runguma. Wallazi fi akhirihi ma'ahu jalusun, amma na yamma kuma zama yake yi, ke kowace sai ya shiga ɗakinta ya zauna. Wasti inasun wa muhadasa. Ku duba ƙwarewa ta wannan babban malami Alhafiz Ibn Hajar Asqalani a cikin littafinsa Fathul Bari, juzi'i na 9, shafi na 379, yana gaya mana bambancin shiga wajen iyali da safe da kuma shiga wajen iyali da yamma. Cewa shiga wajen iyali da safe, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan shiga ne domin a gaisa, ya musu addu'a, kun tashi lafiya, to masha Allah, Allah ya muku albarka. Da yamma kuma in ya shiga sai ya zauna tukunna, an ɗan yi hira hatta kai ga taƙabil da mubashara. To ita kuma ta yamma sai ce wannan kuma julusun ne wasti inasun wa muhadasa. Ta farkon rana kuma salamun wa du'a'ul mahad. Annabi yakan musu addu'a ne tsantsa, ya musu sallama. Da yamma kuma zama yake da su don ya sa musu kwanciyar hankali kuma ya ɗan yi hira da su. Nana Aisha take gaya mana cewa ƙalla yaumun, da wuya a samu wata rana ƙwaya ɗaya, illa wa huwa ya tsufa alaina jami'an, sai manzon Allah ya bi mu duka ya gaisa da mu. Da wuya a samu wata rana in dai yana gari ba ya tafi hajji ko umara ko jihadi ba, da wuya ta ce a samu wata rana da manzon Allah ba zai zagaya duk ya ga lafiyar iyalansa ba. Fa yadnu min kulli imra'atin min ghairi masisin. Annabi sallallahu alaihi wasallama zai zagaya ya ga dukkan matansa amma ba tare da saduwa ba. Masisin anan wato bai ci karo da wancan da ta ce abin nan fa yadnu min ihdahunna ba. Masis anan yana nufin ba zai sadu da ke ba in ba ranar ki bace. Hatta ya buluga ila allati huwa yawmuha fa yabita indaha, har sai ya gama gaishe da ragowar matan, sai kuma ya ƙare a gidan ko a ɗakin wacce take da kwana a ranar. Abu Dawud ya rawaito wani hadisi mai lamba ta 2135. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani a cikin Sahihu Abi Dawud mai lamba ta 1852 ya kawo wannan ruwaya. To kaga kenan za mu iya haɗa cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama wato kullun ta duniya sai ya je ya ga iyalansa. Sai ta ce inna ma kana ya fa'alu zalika, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan zagaya ne ya gaisa da matansa, yana aikata haka ne ta anisan lahunna, don ya sama musu kwanciyar hankali da nutsuwa da kuma ɗauki haso, wata ɗayiban, ya kuma daɗaɗa musu liƙulubihin, ya daɗaɗa wa zukatansu su ji daɗi a ransu cewa suna da mai gida. Hatta yanfasila an hunna ilallati huwa fi yawmiha, har ya tafi wajen wacce take da kwana a ranar. Wa yatrukuha tayyibatal qalb, ita waccan da ba yau ne kwananta ba, ba za a batta cikin ɗumama da turara da raɗaɗi da zogi na cewa bata ga mijinta ba. Ita ma an zagaya an ɗan yi mata abin da ya kamata a wannan rana kamar yadda ya zo. Da haka kenan kowace rana Matan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba sa rasa shi, yana nuna musu, yakan je kusa da su, baya ƙaurace musu in ba wani abu ya faru ba. Kamar yadda za mu ga yanzu mutum sai ya watsi da matansa darare da yawa ko kwanaki da yawa ko watanni da yawa ko satuttuka ba tare da ya je wajen matarsa ba. Har ma yanzu mata za ka ga babban abin da suke yawan kawo kukan mazansu shine rashin lokaci, rashin lokacinmu. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama shi za mu zo mu ji yadda bayan ma a ce yana gida zai bi su ɗaya bayan ɗaya ya kwanta musu da hankali. To idan ya yi tafiya ma, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya yi ƙuri'a ya tafi da wasu, don da ya zama a halin tafiyan ma ana tare, a halin zaman gida ana tare, a halin tafiya ma ana tare. Mu ko yanzu mafi yawa ba ma son tafiya da iyalanmu, ko kuma yanayin tafiyanmu da wuya ka ga mutum shi da matarsa in ba wani hutu za su je ba. Ta ku tafiya so ake duk inda za ka shiga a duniyan nan kafa ka kafa iyalinka, in dai da hali da iko da kuma dama na yin tafiya, to mutum ya dinga tafiya da iyalinsa ya fi nutsuwa, ya fi kwanciyar hankali, ya fi samun walwala. Kuma ba za ka je ka sauka a hotel kai kaɗai a ɗaki ka mutu da daddare ma ba a san ka mutu ba. Kaga sai an zo za a kwankwasa a share maka ɗaki a tarar da kai ka mutu. Da yawa mutane sun mutu a hotel, sun zo sun kwanta sun kukkulle su kaɗai, mutum ya ga birgi masa ya mutu, ya nemi taimako ba kowa saboda shi kaɗai ne a ɗakin. To kaga wannan kaga musulunci ya zo wannan. Ko mutum ya je ma ya gamu da wani ya masa wata ta masa sharri ta faɗa ɗakin ta hoto ta ce an kama su tare. Duk wannan za a yi maka sharri in ma kana tafiya da matarka ka huta da waɗannan sharrance sharrance. Sannan ita ma matar za ta samu nutsuwa cewa ana ɗan yawo da ita, tana ɗan ganin duniya. Kai kana wayewa, ita tana yin ƙasa. To shi za sai mu wayi gari mun wa matanmu nisa. Dan duk inda ka shiga a duniya ka gani da idan ka, to kuma kwakwalwarka ta ƙara ɗaukan wata wayewa. So ka je Paris, ka je London, ka je Amurka, ka je Saudiya, ka je Dubai, ka je waye, matarka kuma ko ƙauyensu bata je ba. So kai ka samu wato kwakwalwarka ta buɗe, ta ga duniya. In gine-gine ne ka ga gine-gine, in kai mai son ƙaye ne da kwalliya da ƙyale-ƙyale ka ga ƙyale-ƙyale. Ita ko mace mai son ƙyale-ƙyale ka ita ma ka cilla ta je ta gano ƙyale-ƙyalen, ita ma ta zo ta ba 'yan uwanta da danginta labari, kuma kanta ya waye. In ana labari za ta tsoma baki. Mun je Paris, ta ce ni ma na je. Mun je London, ta ce ni ma. Dubai fa, ta ce ba inda ban zagaya ba. Saudiya fa, ta ce nan ne gida. Wannan dama umara da haji inda da hali kullum sai an cilla mun tafi. Ka ga matarka ka wayar da ita, amma ana hira tana Allah sarki haka garin yake, to Allah ga kuma mijinta kullum yana kan hanya, amma mata su zo suna labari ta kasa tsoma baki. Allah sarki, wato haka gari yake, ai biki gari ba, ai wato kaza. Ta yi ta lasan baki tana tanɗar baki saboda ta ji ana faɗa abubuwa na duniya da ita. Mijinta yana da hali amma ya cillar da ita, yana ce yana harkokinsa. To shi yasa kullum za ta damu ba mijin yana ta tafiye-tafiye, wani harkarsa ta tafiya ce, ta yawo ce. To tunda harkarka ta yawo ce, ba za a ce ka zauna gida ɗaya ba, tunda haka Allah ya tsara maka rayuwarka, cinka da shanka da suturarka da maganinka da ɗaukar nauyin iyalanka, Allah ya sa maka shi a cikin yawo. To kwashe ta ku tafi yawon, ita ma ta je ta ga wahalar da ake kafin a samu. To da haka wannan yana nuna mana koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har malamai suka yi istinbadi daga cikin wannan hadisi cewa fihi dalilun ala annahu yajuzu lirrajuli ad-dukhulu ala man lam yakun fi yawmiha min nisa'ihi wat ta'anis laha wal lamsu wat taqbil. Allahu akbar. Wato ashe malamai sun leƙa sun leƙo tun ba a wancan zamanin ba. Wannan babban malami mai Aunul Ma'bud a cikin juzu'i na 6 shafi na 122 ya leƙa wannan hadisi ya ce to wannan hadisi fihi dalilin, duk wanda ya taɓa ka kafa masa hujja da wannan hadisin, ala annahu ya juzu, cewa wannan hadisi yana nuna ya halatta lirrajuli ga mutum mai aure addukhulu ya shiga ɗakin alaman lam yakun fi yawmiha, wacce yau ba ranar ta bace, ka tafi gidan wacce take ba kwananta bane yau. Wannan hadisin hujja ne. Min nisa'ihi, daga cikin matanka, ka zagaya kowace in kai tafiya ka dawo, ka shiga gidan waccan ku gaisa, ka shiga gidan waccan ka gaisa, ka shiga gidan waccan ka gaisa, ka kare a gidan wacce take da kwana. Wata anisi laha, Kuma ka je ka kwantar mata da hankali, ka faranta mata rai, ka ce biyowa ne kawai mu gaisa, in ga kuma halin da yake ciki, kuma in ga lafiyarki. Wallams, kuma ba laifi ma ka ɗan taɓa ta, ka shafa ta. Wata ƙabil, kuma kai mata kiss. In ji malam, ba in ji Daurawa ka ce malam ne ya faɗa. Wata ƙabil. Wa fihi bayan husn khuluqihi sallallahu alaihi wasallama. Sannan a wannan hadisi an bayyana mana halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa annahu kana khairan nasi li ahlihi. Manzon Allah shine mafi alherin mutane ga iyalinsa. Ina muka samu wannan magana? Akramakallah, Aunul Ma'bud, littafi ne sharhin Sunan Abi Dawud, juz'i na da shafi na 122. A nan za ka samu wannan magana ta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama wato yana yin haka. To sai haɗuwa ta uku. Wa amma fil layl, idan dare ko yayi, faruba majtama'ana fi baiti wahidatin min hunna fayati hunna. Da yawa kuma idan da daddare ne, wato haɗuwa ta uku kenan, da safe zai je a gaisa, ya musu addu'a, da yamma zai je a hira, sannan da daddare kuma zai haɗa su gaba ɗaya a ɗakin wacce take da kwana a ranar. Wayu hadisuhunna, kuma ya je ya hira da su. Wa yu'nisuhunna, ya kuma kwantar musu da hankali. Ina aka samu wannan magana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kullun so uku iyalansa suke ganinsa? Anas dan Malik ya ce kana linnabi sallallahu alaihi wasallam tis'u niswa, manzon Allah yana da mata tara. Fakana iza sama bainahunna, idan ya raba musu kwana, la yantahi ilal mar'atil ula illa fi tis'in, ai ba don qida'i tis'i, sai ya zagaya wa duk waɗancan guda tara. Fa kunna yajtami'ina kulla lailatin fi baitin lati ya'tiha, sai su haɗu a gidan wacce zai zo, wato take da kwana, sai a haɗu a hira. To shine ya ce fa fihi, wannan hadisi, yustahabbu lizawji, an so ga miji, an yi atiya kulla mar'atin fi baitiha wala yad'uhunna ila baitihi. Yace wannan hadisi hujja ne akan cewa mai gida shi ya kamata ya tashi ya zagaya ya je gurin matarsa, ba ita ce za ta dinga tashi tana zuwa ɗakinsa ba in ba wata maslaha ba. Wa ya faɗi wannan magana? Sharhun Nawawi. Imam Muslim yana da sharhi akan Sahihi Muslim a juz'i na 10, shafi na 47. A nan za ka samu magana da Imamu Nawawi istinbadi daga wannan hadisi cewa a ƙa'ida in dai ba wani abu ba, mutum shi ya kamata ya tashi je ɗakin da matarsa take. To nan za mu tsaya, sai a darasi na gaba za mu ci gaba dai da bayanin jin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake zama da iyalansa. Yau dai kun ji abubuwa guda uku muhimmai, shine da safe Annabi zai je ya gaisa da iyalansa, ya musu addu'a, da yamma zai je ya gaisa da su, su hira, da daddare ya tara su a ɗakin wacce take da kwana a yi hira, sai a yi musu addu'a, ko a sallame ta ta koma inda take, sai kuma gobe da safe. To muna fata Allah ya ba mu ikon koyi da manzon Allah.
حاشاك أن يبقى هشيما مربعي، حاشاك أن يبقى